Sai ka ga da in mutu jakinsa bai rayu ba, ya bi shi makwanci. Tunda jakin da manzon Allah ya rasu, rijiya izo ya sa kansa yana ta kuka, ina ta hawaye, mai gida ya tafi. Sai ya dira da ka, sai na Abubakar ci a mayar mata da shi kabari aka binne. Ita ko Kaswa'u taguwar Rasulullahi ce, bayan wafatin Annabi da daɗe ba, ita ma sai ta tafi. Da ta tafi din shine sai aka haka mata kabari a ƙofar ɗakin sai da Fatima aka binne ta. Sai na baka ce a haƙo ta, a je a kai ta baki a ai mata kabari. Aka yi ta haƙawa, haƙa, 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 ba a ganta ba. Tana ina? Ce rahalat ila sayyidil anam, ta tafi wajen manzon Allah.
Alaƙar kulla alaƙar ka da annabi.
Wannan a kadarinsa ne, sai Allah yi maka abin da baka kai ba. Sai Allah yi maka abin da baka kai ba. Da cikar kadarinsa ne sai ka da a duniya yana faruwa da ɗan aljanna. Sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usmanu, sai na Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Ubaydullah bin Jarrah, Abdullah bin Mas'ud, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan, yan aljanna. Duk wanda ya bi ni Badar ɗan aljanna. Wanda suka kama baya a gare ni ɗan aljanna. Haka, haka, haka. In ba shi ba, ka tuna ko sanda Himu ɗan Hamatu ki tambayar Annabi Ibrahim ceto, ta ka saurara mai ceton ina nan. In ya zo ka gaya masa cewa ni ne na ce ka dakuce shi, in ya zo ka ce ba ka ceto. Sai na Muhammadin Rasulullah. Shi kuma kadai ne in kai masa Allah baya kushe ka sai ya baka. Shi ka ta minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu. Sadaqallahu alazim. Ina son ayan nan sai da ina.